Wane ne Thomas Sankara? Madubi, tauraro, abin kallo ga idanun duk wani ɗan Afirka, musamman ma a yankin Sahel, da kuma irin rawar da ya taka har ya kai wannan mataki da ya zamanto abin alfahari ga al'ummar Burkina Faso. Da farko dai Thomas Sankara matashi ne wanda ya fito daga cikin al'umma ko magidanta masu matsakaicin ƙarfi, wanda baban shi tsohon soja ne, wanda hakan ya sanya ya samu gwagwarmaya da kuma ƙwarewa ta wajen aiki da kishin ƙasa. Cikakken sunan Thomas Sankara shine Thomas Isidore Noel Sankara, wanda aka haife shi a 21 ga watan Disamba shekarar 1949 a wani yanki da ake ce Mayoko a arewacin ƙasar Burkina Faso. A yawancin lokuta an fi samun cikakkun masu inci, masu neman inci da gwagwarmaya a ƙasashen duniya baki ɗaya daga gidajen da suka fito daga matsakaicin ƙarfi, wanda shi ma haka ne ta maimaito a kan shi, wanda aka haife shi a gidan masu matsakaicin ƙarfi, wato gida na tsohon soji wanda suke da ƙarfi, wato wanda suke da ƙaramin ƙarfi, musamman ma wajen tafiyar da rayuwarsu cikin ƙaramin hali. Kamar yadda kuka sani dai, baban shi tsohon soja ne, wanda hakan ya sanya ya samu cikakkiyar gwagwarmaya da kishin ƙasa a cikin zuciyar shi tun lokacin da yake kuruciya, wanda cikin farko farkon rayuwar shi ya shiga aikin soja a shekarar 1966 a wata makarantar soja wadda ake kiranta da Kadiogo. Sannan kuma ya samu ilimin shi na musamman a wasu makarantu daban-daban a ƙarƙashin sojojin mulkin mallaka 'yan ƙasar Faransa, inda ya samu cikakken ilimi da horarwa a ƙasar Madagascar a ƙarƙashin sojojin Turawan mulkin mallaka na ƙasar Faransa. A lokacin da Thomas Sankara yake ƙasar Madagascar, ya fuskanci ƙalubale daban-daban, musamman ma a ƙasar ta Madagascar, inda abubuwa da dama suka faru a gaban idon shi, musamman ma juyin juya hali da wanda suka shafi al'amari na siyasa da kuma rikice-rikice na cikin gida tun yana ƙasar Madagascar lokacin da ke ɗaukar ilimi na ƙuruciyar shi, wanda hakan ya sanya ya samu cikakken tabbaci da kuma ƙwarin zuciya akan cewa shi ma wannan abu abu ne mai sauƙi wanda zai iya yiwa a gare shi. Bayan dawowar Thomas Sankara ƙasar Burkina Faso lokacin da ya kammala karatun shi a ƙasar Madagascar, tsohon shugaban ya shiga aiki ko kuma ya shiga harkoki na siyasa tsundum lokacin da yake cikin kakin soji. Saboda ƙwarewa da zurfin tunani da shi Thomas Sankara yake akwai a cikin rayuwar shi, a shekarar 1970 ya zama ɗaya daga cikin matasan ɓangaren kafa sabuwar Afirka a ƙasar Burkina Faso da kuma ƙin jinin duk wasu Turawa na mulkin mallaka a ƙasar shi. Bayan shekara ɗaya da dawowar shi a 1981, shi Thomas Sankara ya zama ma'aikaci na yaɗa labarai a gwamnatin soja ta Abubakar Sankule, wanda ya zama babban mataki da kuma sabuwar dama gare shi ne baza basirar shi da kuma ya baza komar shi domin bayyana irin wato irin basirar shi da yake da ita a fili, da kuma samar da kuma tabbatar ma da duniya kan cewa shi ma zai iya gwagwarmaya domin kafa sabuwar Afirka. Wannan shine ya kawo mu matakai na musamman wanda za mu iya kira da farkon gwagwarmayar Thomas Sankara a 1983, bayan da aka samu wani kakkausan al'amari a ƙasar ta Burkina Faso, inda ya samu matsayi na musamman bayan da aka yi wani juyin mulki a ƙasar, inda aka bashi matsayi na firaminista shi Thomas Sankara a ƙarƙashin gwamnatin Jean Baptiste Ouedraogo, wato Ouedraogo. Wannan lokacin Thomas Sankara ya fara bayyana ra'ayin shi da kuma cewa shi ma namiji ne jajirtacce wanda zai yi duka abin da ya kamata domin ya tabbatar da cewa ƙasar shi ta intu da kuma da fita daga ƙarƙashin ƙangin bauta na Turawan mulkin Faransa. Shugaban ya mayar da hankali wajen dogaro da wato wajen sa ƙasar ta dogara da kanta da kuma ba talakawa dama da iko da sanya su su samu su zamanto mutane masu cin gashin kansu a ƙasar tun kafin ya zama shugaban ƙasa. Sai dai kuma wannan matakai da yake ɗauka ya samu tsaiko da dama daga cikin al'ummar ƙasa, musamman ma masu mulki, wanda suke ganin wannan abu ne wanda zai mayar da siyasar su baya kuma zai iya sanyawa su ikon faɗa a jinsu ya dakushe, musamman ma a kunnen talakawa. Hakan ya sanya aka kama Thomas Sankara aka tsare shi a gidan maza, wanda wannan shine kasan shi na farko lokacin da ya fara gwagwarmaya ko kuma mace farkon ƙalubale. An yi juyin mulki a ƙasar ta Burkina Faso a shekarar 1983, wanda a ranar 4 ga watan Agusta shekarar 1983 abokinsa Blaise, wato Blaise Compaoré, ya jagoranci wani kakkausan juyin mulki wanda aka yi shi domin a 'yantar da shi shugaban ƙasar Thomas Sankara da niyyar cewa a fito da shi, inda bayan da aka samu tabbacin juyin mulkin aka 'yantar da Thomas Sankara, aka naɗa shi matsayin shugaban ƙasa yana da shekara 33 kacal da haihuwa. To wannan za mu iya cewa shine tafiya farin girki.
Shugaban na ƙasar ta Burkina Faso Thomas Sankara, lokacin da yake da shekara 33 kacal da haihuwa, ya samu damar mulki na ƙasar ta Burkina Faso, inda ya canje-canje da dama daga ciki, daga wato da farko ya fara canji na sunan ƙasar ta Burkina Faso daga Upper Volta zuwa ƙasar Burkina Faso, wato ƙasar mutanen gaskiya da nagarta. Kaɗan daga cikin abubuwan da Thomas Sankara ya ƙaddamar lokacin da ya samu tabbaci na mulki, wato na mulki na ƙasar ta Burkina Faso a wancan lokacin, inda ya sauyi na musamman, wato Revolution Democratique de la Populaire, wanda ya ƙunshi abubuwa kamar haka. 'Yantar da tattalin arziki, yana da riƙon tallafi, wato daina yarda da riƙon tallafi daga ƙasashen waje ko ma ta wani ɓangare. Noma da dogaro da kai, ya ƙaddamar da shiri na noma na talakawa, inda ya ce wanda ya ci abinci, wato duk wani wanda ya ci abincin da ya noma shine mutum mai cikakken inci. Ya 'yantar da mata, ya hana auren dole da kisan jarirai mata, da kuma ƙarfafa ilimi a ɓangaren 'ya'ya mata. Inda ya yaƙi da cin hanci, ya rage albashi na shugabanni, ya kuma hana su hawan wasu motocin alfarma domin rage almubazzaranci da dukiyar ƙasa. Ya kuma inganta lafiyar jama'a, inda ya samar da asibitoci da dama wanda al'umma da dama na ƙasar masu ƙaramin ƙarfi za su iya amfanuwa ko da kuwa ba su da kuɗaɗe a hannunsu. Haka zalika ya ƙarfafa sana'o'in hannu, musamman ma na cikin gida da kuma masu ƙaramin ƙarfi, wanda suka haɗa da matasa da tsofi da kuma gidajen da ba su da ƙarfi ko kuma abin dogaro da kansu. Sai dai kasantuwar wannan tsare-tsare da ya ɗauko abubuwa ne wanda za su amfanar da al'umma ga baki ɗaya, dole zai samu ƙalubale da kuma cikas daga wajen al'umma, musamman ma 'yan kasuwa wanda suke da ƙarfi da kuma kuɗaɗe a hannunsu. Duk da cewa sun fahimci cewa shugaban burin shi shine ya 'yantar da ƙasa, ya kuma kawo sabon ci gaba, ya kuma kafa ƙasar mai cin gasasshen incinta, wato na karan kanta, ba tare da dogaro da kowace ƙasa ba. Mataki na farko, wato ƙalubale, a ɓangaren ƙalubale, Thomas Sankara ya fuskanci ƙalubale da tirjiya daga wajen turawan mulkin mallaka na ƙasar Faransa, inda suka nemi su wato su tsige shi daga mulki tun wancan 'yan ƙananan shekarun. Haka zalika 'yan kasuwa da jama'a na cikin gida sun fusata ƙwarai da gaske domin hana shigo da kayayyaki da yi, musamman ma a ɓangaren 'yan kasuwa wanda suka kware wajen shigo da kayayyaki ƙasar ta Burkina Faso daga wasu ƙasashen ƙetare domin sayarwa da samun kuɗaɗe a ɓangaren kasuwanci. Haka zalika babban abokin shi ko kuma aminin shi wanda ya juyi mulki ya kuma kafa shi a wato a kai, wato akan karaga ta mulki, wato Compaoré. Sun samu babbar baraka tsakanin su, inda wani abubuwa marasa daɗi har suka faru tsakanin su, wanda za ku ji menene abin daga ƙarshen bidiyon. Haka zalika ya samu adawa ta musamman daga wajen shugabanni, musamman ma na gargajiya ko kuma mu ce sarakan gargajiya, inda ya rage musu ƙarfin faɗa aji da kuma ƙarfin iko. To a shekarar 1987 wasu mummunan abubuwa sun faru wanda al'umma ƙasar Burkina Faso ba za su taɓa mancewa da su ba, musamman ma masana da kuma makaranta tarihi, musamman wanda suka taso da kishin ƙasa da san al'umma a cikin ƙasar. A wannan rana wani abu wanda tarihi mu kanmu 'yan ƙasashen Afirka ba za mu mance da shi ba. A ƙarshen rashin jituwa tsakanin shi da wato tsakanin Sankara da kuma abokin shi Compaoré ya kai ga juyin mulki a ranar 15 ga watan Oktoba a shekarar 1987. An kashe Thomas Sankara tare da wasu abokansa guda 12 a ofishin Compaoré, inda ya ɗauki mulki ya kawar da 'yancin, wato ya kawar da mulkin shi da 'yancin shi da wasu manufofin shi wanda ya kafa tsawon shekarun da ya ɗauka yana fafatawa domin tabbatar da shuka mai ɗorewa a ƙasar ta Burkina Faso. Duk duniya ta yi ittifaƙin kan cewa Faransa ce ta biya zunzurutun kuɗi ga shi Compaoré akan ya hallaka Thomas Sankara domin cimma manufarsu da kuma tabbatar da mulkin mallaka a ƙasar na tsawon lokaci, wanda kuwa abin da suka yi fata hakan ya kasance. Wannan su ne kaɗan daga cikin matakan da Thomas Sankara ya bi da kuma inda takaitattun abubuwan da ya kafa a ƙasar Burkina Faso. Shugaban na ƙasar ta Burkina Faso Sankara yana daga cikin fitattun jaruman ƙasashen Afirka wanda ya zamanto madubi, abin duba da kuma abin so da ƙauna mafi ƙololuwa ga zuciyar 'yan Afirka, musamman ma a wannan 'yan shekarun inda matasa suke, wato matasa masu tunanin revolution suke bijirwa ta kowane fanni, birni da ƙauyuka, gari da birane. Ba shakka Thomas Sankara ya kafa muhimman abubuwa a ƙasar Burkina Faso, inda ya samar da matakai daban-daban wanda har ila yau akwai abubuwa da dama wanda ba za a taɓa mancewa da shi ba. Za mu iya cewa duk da shugaban na ƙasar ta Burkina Faso ya kwanta dama ko kuma mu ce an ga bayan shi, amma a halin yanzu san manufofin shi da kuma alƙiblolin da ya kafa a ƙasar ta Burkina Faso suna ci gaba da rayuwa, domin yadda aka ce gina ƙasa to abu ne mai muhimmanci. Idan zaka gina ta, to ka gina matasa, ko da kuwa ka bar baya ko kuma an ga bayan ka, to matasan da ka gina su za su ɗauko aƙidar ka su zo su ci gaba da raya ta ko da kuwa bayan ranka, wanda shine abin da yake faruwa a ƙasar Burkina Faso a halin yanzu, wanda kuwa har ma ya shafi wasu ƙasashen Sahel kimanin wato kwatankwacin ƙasar Mali da kuma Burkina Faso, wanda Wasu da dama daga cikin ƙasashen su ma suna da makamantan irin wannan matasan wanda suke da irin wannan tunanin, kuma an tabbatar da cewa wannan abu zai ci gaba da haɓaka ko da kuwa bayan rayukan shugabannin wannan na yanzu. Akwai darussa da dama wanda ya kamata mu ɗauka a cikin wannan rayuwa ta tsohon shugaban ƙasar Burkina Faso Sankara, wanda abubuwa ne masu matuƙar muhimmanci daga ciki. Ka yarda da kowa, amma kada ka taɓa tunanin cewa wanda ka yarda da shi yau ko kuma aminin ka ne yau ba zai taɓa zamantawa maƙiyin ka gobe ba. Wato ka yi abin da kake gani ya fi dacewa, musamman lokacin da kake da dama. Babu wani mutum wanda zai iya samar maka da abin da kake so ka samar idan har ba kai ba ne ka samo tushe. Dole ne ka yi aiki tukuru wajen yin abin da kake gani shine ya fi dacewa, musamman ma abin alkhairi. A cikin shekara 4 kacal, Sankara ya sayi zuciya 'yan ƙasashen, wato 'yan ƙasashen Afirka baki ɗaya, wanda a halin yanzu dare da rana maganar shi ake, kuma ana yi mashi fatan son barka da samun kyakkyawan ƙarshe, wato makwanci mai kyau, duk da kasantuwar shi cewa ba musulmi ba ne, amma yayi abin da duk wani musulman Allah yana sa mashi albarka har zuwa yanzu ga duk wani wanda ya san tarihi ko ya san rayuwar shi. Dole ne mu jinjina mishi, kuma dole ne mu yi mishi fatan alkhairi, duk da cewa ba za mu ce Allah ya saka shi a aljanna ba kasantuwar ba musulmi ne ba, amma mun tabbatar da cewa abubuwan da ya kware da gaske abu ne na gari, kuma muna fata Allah ya ci gaba da raya mu irin wannan mutanen a cikin ƙasashen mu ta fuskar ma'abota addini da kuma son ƙasa da kishin ƙasa. Kuma a halin yanzu mun tabbatar da cewa 'ya'ya da jikokin shi su ne suke rayuwa a cikin ƙasashen mu, wanda suke da kishi da son ƙasa da kuma tabbatar da cewa sun ƙi jinin duk wani mugu ko azzalimi wanda ya fito daga wasu ƙasashen ƙetare domin ya zo ƙasashen mu ya mori abin da muke da shi. Wannan shine kaɗan daga cikin tarihin shi. Yanzu kuma tarihin wani shugaba kuke so mu kawo muku da kuma abubuwan da ya cimma a lokacin da yake yi da kuma irin ƙalubalen da ya fuskanta a rayuwar shi? Ku bayyana mana ra'ayinku.